أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأصدق الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi namu da muke gabatar da karatu na littafin Muktasar Al-Akhdari, wadda yau muna daren ga watan Safar, ko huɗu ne ga watan, 4 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya dace da 19 kenan?
20.
Yau 20 ga watar 8, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama shekara 2023. Yau shine darasinmu na 28 ko 20 da nawa? Yau shine darasinmu na 29 insha Allah ta'ala, kuma muna cikin fasali da ke magana akan hay'atul lati tu'addi salah, wato fasali da malam ya sa masa alfas lis-salatil mafruda sab'atu ahwal. To insha Allah ta'ala, kamar yadda yanzu aka sanar da ni cewa mun shiga tsakiyar wannan fasali, mun karanta halayya da mai sallah yake yin sallah a cikinsu. Hali na farko, malam ya kasafta mana yake cewa lissalatil mafruda sab'atu ahwali. Sallah ta farilla tana da halayya guda bakwai murattabatin, wanda suke a jere, tu'adda alaiha, wanda haka ake bayar da su. Arba'atun minha alal wujub, huɗu daga cikin wannan bakwai din wajibi ne, wa salasatun alal istihbab, uku kuwa mustahabbai ne. To a mako da ya gabata mun yi bayani dangane da sifa ta wajibi da ake bayar da sallah. Na farko shine mutum zai yi ta a tsaye ba tare da jingina ba, yana lafiyansa zai yi a tsaye ba tare da jingina ba. To idan kuwa larura ya same shi, eh, ka sa wannan, a'a, ka yi amfani da wannan kai tunda ya ɗauka ko yana da ko da yake wannan naka ne. Na a ya ɗauka ba, shikenan. To sifa na farko shine mutum zai yi sallar a tsaye ba tare da wato ya jingina da komai ba. Sifa ta biyu, idan akwai wani larura to zai yi sallar a tsaye amma tare da dogaro da wani abu. Sifa ta uku, Shine zai yi a zaune ba tare da jingina, ba tare da jingina da komai ba. Sifa ta huɗu shine yi a zaune tare da jingina da wani abu. To waɗannan sifofi guda huɗu, malam ya ce yin su wajibi ne. Fattartibu baina hazihi al-arba'a, jeran ta tsakanin waɗancan guda waɗannan guda huɗu, alal wujubi wajibi ne. Iza qadara ala halatin, in mutum yana da iko na yayi da wani yanayi daga cikin waɗannan yanayi guda huɗu, wa salla bi halatin, sai sallah da wani yanayin dunaha wanda ba wancan ba, batsalar salatu, sallah ta yi ta ɓaci. Kai ne za ka iya yin sallah a saye ba tare da ka jingina da komai ba, sai ka samu wani abu sai ka jingina da shi, to wannan sallar ka ta ɓaci. Muna ganewa? Kai ne kake iya ka yi sallar a saye tare da jinginuwan saboda wani larura da yake tare da kai. To a wannan lokacin sai ka yi sallar a zaune, alhali inda za ka samu wani abu kai ya yi supporting naka, za ka iya yin wannan sallah a haka. To wannan ya ɓata maka sallah. Ina fatar mun gane. Kai ne za ka iya yi a zaune ba tare da ka jingina da komai ba, sai ka zauna ka jinginu da wani abu ko ka zauna ka dogara da wani abu, to wannan ma yana ɓata wa mutum sallah. To dole ne sai mutum ya kula da wannan ɓangare ɗin. In zan iya sayuwa ba tare da na jingina da komai ba, to a saye ake buƙatar in yi sallah ba tare da dogaro da komai ba. Sa'an nan idan ba zan iya sayuwa ba tare da jingina ba fa, to sai ka tai zuwa ga step na biyu, shine sai ka yi sallar a saye amma tare da dogaro da wani abin da za ka dogara da shi. Idan ba za ka iya yi a haka ba fa, sai ka yi a zaune ba tare da jingina da komai ba. To sai za ka iya yi a zaune ba tare da jingina ba, sai ka yi shi a zaune da jingina, sallar ta ɓaci. Mun gane ko? To sai ka yi sallar kamar haka, kamar haka, a jere a jere. Muna roƙon Allah ta'ala ya fahimta. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya fahimtar da mu abin da za mu karanta, ya ba mu iko yin aiki da shi daidai. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والثلاثة التي على الاستحباب هي أن يصلي العاجز على هذه الثلاثة المذكورة على جنبه الأيمن، ثم على الأيسر، ثم على ظهره، فإن خالف في الثلاثة لم تبطل صلاته. والاستناد الذي تبطل به صلاة القادر على تركه هو الذي يسقط بسقوطه، وإن كان لا يسقط بسقوطه فهو مكروه. وأما النافلة فيجوز للقادر على القيام أن يصليها جالسا وله نصف أجر القائم، ويجوز أن يدخلها جالسا ويقوم بعد ذلك، إلا أن يدخلها قائما ويجلس بعد ذلك، ويجلس بعد ذلك، إلا أن يدخلها بنية القيام فيها فيمتنع جلوسه بعد ذلك.
To, malam yake cewa wasalasa, sai uku, allati alal istihbab, waɗanda su kuwa suke kan mustahabbanci. Ma'ana akwai wasu sifofi guda uku wanda su waɗannan sifofin mustahabbai ne. Ina fatar mun gane ko? Hiya su ne kamar haka: an yusalli al'ajizu, al'ajizu wanda ya kasa yin sallah a waɗancan sifofi guda huɗu da muka ambata a baya na farlanci, an yusalli ya yi sallah an hazihi salasa, akan waɗannan guda uku almazkura, waɗanda za a ambata a gaba kenan. Mun gane ko? To na farko daga ciki, ala jambihil ayman. Idan ba zai iya yi a zaune ba tare da jingina, to sai ya kwanta ala jambihil ayman, akan ɓarinsa na dama. Mun gane ko? Akan ɓarinsa na dama yana kwance, To idan mutum ya kwanta akan ɓarinsa na dama, ta ina ake so fuskansa ya kasance lokaci da zai yi sallah? To kaga kafafunsa nan shine arewa ko? Kafafunsa za su ga arewa, kansa zai kasance ta kudu, bayansa zai ga yamma, fuskansa zai fuskanci alkibla. Kun gane wannan? To haka zai kwanta, yanda ake sa mutum a kabari haka ake so ya kwanta. Muna ganewa? To kamar haka zai yi sallansa a kwance akan ɓarinsa na dama. To idan bai iya yi akan ɓarinsa na dama ba, summa alal aisar, to sai a juya shi ya koma kan ɓarinsa na hagu. La'alla ta iya yiwa a ɓarinsa na damar akwai deformity, akwai matsala wanda ya same shi na jinya ko na kuna ko na wato ko ta gwajen nema yake fama da rashin lafiya. To sai a juyo da shi ta ɓarinsa na hagu. To idan ɓarinsa ya koma ta hagu kuma, ta ina ake so ya gani? To kansa zai koma ta arewa, kafafunsa zai koma ta kudu, sanar kuma fuskansa zai ga gabas. Ina fatar mun gane. Summa ala zaharihi, idan hakan ma bai yi ba, ba zai iya ta dama ba, ba zai iya ta hagu ba. Summa ala zaharihi, to sai a kwantar da shi akan bayansa, shine mustalqiyan kenan, yana ganin sama. Mun gane ko? To sai a ɗaga kansa, a yi a ɗan tokare kansa ta baya. Za a tokare kansa ta baya, kanshi zai ɗan ɗago haka yanda irin zai iya kaiwa 45 degrees ko irin 50 degree haka. Kansa zai ɗagu haka yadda kaga zai zame kamar haka kenan. Ina fatar mun gane. To a wannan lokaci ɗin kafafunsa zai ga gabas nan, kansa yana ta yamma, hannunsa na hagu yana ta arewa, hannunsa na dama yana ta kudu. Mun gane ko? To kaga in an ɗago kansa, fuskansa yana kallon ina? Yana kallon alkibla. To ta iya yiwuwa watakila yana da matsala ne a bayansa, ko spinal cord nasa yake da damuwa, ko kuma misali ya samu fracture a baya, ya samu karaya a baya, ko ya samu dislocation a bayansa. To ya za a yi ɗaga shin sai ya zama zai zame masa matsala? To shari'a ta ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai a bar shi a hakan sa yanda yake. Muna ganewa? To wannan gaban ne yake nuna maka a sai sallah kowane hali kake ba a yafe maka yin sallah ba. Kun gane? Ai kaga wanda dai za a ɗaga shi a tokara shi irin wannan, kasancewa baya iya yin komai. To amma duk da haka shari'a bata yafe masa ya bar yin sallah ba. Matukar lokacin sallah ta shiga, to dole yayi sallan nan a cikin lokacinta. Fa in khalafa fi salasati, idan ya saba a cikin waɗannan uku, misali ya kamata dama a kwantar da shi ta dama ne, to sai ba a kwantar da shi ta daman ba, sai aka ajiye shi ta hagu ko ta ba, ko yana rigingine, lam tabdul salatuhu, sallah ta ba ta bacewa, domin su mustahabbai ne. Amma su waɗancan guda huɗu na baya, idan misali mutum zai iya yin sallar a saye, sai yake yayi sallar a saye amma da dogara, sallar takan ɓacewa. Muna ganewa? Saɓawa a cikin waɗancan guda huɗun tana ɓata sallah, amma saɓawa a cikin waɗannan guda uku na biyu ba su ɓata sallah. Ina fatar mun gane ko? To malam ya karasa ambata mana waɗannan gaɓoɓi guda bakwai. To kenan idan za mu ƙirga gaɓoɓin, sai mu ce na farko yin sallah a sai ba tare da dogara ba. Na biyu sallah a sai, in hakan ya gagara sai a yi sallah a sai tare da dogaro. Idan hakan ya gagara sai a yi sallar a zaune ba tare da dogara ba. Idan hakan ya gagara sai a yi sallar a zaune tare da dogaro. Idan hakan ya gagara sai a yi sallar a kwance a kan ɓarin dama.
Idan hakan ya gagara, sai a yi akan ɓarin hagu. In hakan ya gagara, sai a yi shi a rigingine. Bakwai ya cika. Mun gane ko? To idan ma hakan ya gagara fa, sallan ta soka kan shi, malamai suka ce ko a kife akan cikinsa zai yi sallah. Kun gane? Eh, saboda matuƙar mutum yana numfasawa kuma yana cikin hankalinsa, to sallah tana nan wajibi a kansa. Tunda kun ga a gurin yaki Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa izat ma'anantum fa aqimus sala. Allah ya ce idan kuka samu kaɗan samu nutsuwa, ya Rasulullah, to ka saida musu sallah. To a gurin yaki aka ce a yi sallah, to kaga min babil aula kai da kake gida, in baka da lafiya, zazzaɓi ko masassara ko wani abu, a ce to kai sallah. Mafu? Malam ya ce wal isnadu, sai dai dogaro, allazi tabdulu bihi salatu, wanda sallah ke ɓacewa da shi, to yana ɓacewa ne ga alƙadiri ala tarkihi, wanda yake da iko ya wurgar da wannan abin da ya dogara da shi. Mun gane? To shi wannan alƙadir ɗin huwa allazi yasqutu bi suqutihi, shine wanda idan ya wurgar da wannan abin da ya dogara, to shi ma zai iya faɗuwa. In ya sarayar da wannan abin da ya dogara, to shi ma zai saraya, zai faɗi. Mukaddara cewa mutum ne yana da matsala a kafansa, ko yana da matsala a wato a kafansa, a kafafunsa, ta yadda idan misali ya tsaya ba tare da yana da sanda da ake dogara wannan ba, idan ya tsaya a tsaye, to in dai sandan nan ta faɗi, to shi ma zai faɗi. Amma in dai sandan ta faɗi shi ba zai faɗi ba, to idan ya yi sallah da sandan, sallarsa ta ɓaci. A kun gane? Wa in kana la yasqutu, in ya kasance ba zai faɗi ba, bi suqutihi, da faɗuwar wannan sandan, fa huwa makruhun, to shi wannan abin da ya aikata makaruhi ne. Mun gane ko? Makaruhi ne, domin ya aikata abin da a shari'a kwata-kwata ba a so. Wannan mutum da yake da iko zai iya yin sallah a sai kuwa yake yin sallan sai ya dogara, shi kuwa an ce mana sallansa ya ɓace. To shi kuwa wannan da ba zai iya ba, amma inda zai wurgar ɗin, sandan ba za ta faɗi ba, to shi akwai wani dabara da zai iya yi ya tsaya, to yayi wannan dabaran ya tsaya, shi ya fi kan yayi dogaro ɗin. Ina fatar mun gane ko? Allah ya sa mun dace. Malam yake cewa wa amman nafilatu, to amma ita sallah ta nafila, domin duk wancan bayani da muke yi muna magana ne akan sallah ta farilla. Wa amman nafilatu, amma ita sallah ta nafila, fa yajuzu, yana halatta, lil qadiri, ga mai iko, alal qiyami, akan sayuwa, wanda zai iya sayuwa a sallah, an yusalliha jalisan. Mutum ne yana da iko zai iya yin sallarsa a saye, sai ya shiga sallar nan ya yi ta a zaune. Mun gane ko? Sallah ta nafila ya halatta, kamar yanzu yanda nake ɗin nan, kaga zan iya yin sallah a sai, alhamdulillah. Ina fatar mun gane. To amma zan iya in ce in yi kabbara ta harama ta a zaune, in yi sallan nafila ta a zaune. Shari'a ta baka wannan zaɓi ɗin. To amma shin sallar mai sayuwa da sallar wanda ya yi ta a zaune ga masu ikon yin sallah ɗin, ina fatar muna ganewa? Shin ladan ɗaya ne? Ladar ba ɗaya ba ne. Shi ne malam ya ce walahu, shi ga wanda ya yi sallah a zaune, nisfu ajril qa'im, za a ba shi rabin ladar wanda ya yi a tsaye. Idan wannan ya yi sallah raka'a biyu a tsaye, kai raka'a biyu a zaune, in za a ba shi lada 20, to kai za a baka 10 ne. Allah ya sa mun gane.
Kun gane mas'alan nan? Sai mas'ala ta gaba, malam ya ce wa yajuzu, har yanzu yana halatta, an yadkhulaha, mutum ya shigi sallah ɗin jalisan a zaune. Yana halatta mutum ya shiga sallah ɗin jalisan a zaune, wa yaquma ba'da zalika, bayan yayi karatu ko yayi raka'a ɗaya ya tashi sai ya karasa sallansa a tsaye. Kana iya ka fara a zaune ka tashi bayan haka, kana iya kuma farawa a zaune ka tashi bayan haka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yin kabbarar harama a zaune, sa'annar ya yi karatu gurgudun ayoyi masu yawa. Idan ya rage masa sauran ayoyi 30 ya yi ruku'i ko ayoyi 20, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi sai ya karasa su a tsaye, sannan sai ya yi ruku'i lokaci da shekaru suka ja mai. Mun gane ko? Don haka a sallah ta nafila kana da wannan zaɓi. Kun ga wani abu sai karatu. Yanzu idan ka ga wani yanayin sallah a zaune, kuma ka ga daga baya idar da sallansa a zaune sai ya tashi ya wuce ya kama tafiyansa, sai ka ce subhanallah, lafiyan shi kalau fa. A'a, shari'a ta bashi dama, a farilla ne ba a bashi wannan daman ba. Mun gane? Wa yaqumu ba'da zalika, sai ya tashi bayan haka. Aw yadkhulaha qa'iman, ko ya shiga sallah din yana tsaye, wa yajlisa ba'da zalika, sai ya zauna bayan haka. Ya fara a tsaye, in yayi ko raka'a ɗaya, sauran raka'o'in sai ya karasa a zaune. Illa abunda kawai zai hana shi yin haka, illa an yadkhulaha bi niyyatil qiyam, sai dai in ya shiga da niyyar zan yi sallan nan daga farko har ƙarshe a tsaye. Fayamtani'u julusuhu, to zamansa zai hannu ba da zalika bayan wannan niyya ne. Mun gane ko? Bayan wannan niyya din to zamansa yana hannuwa gare shi, saboda me? Ya riga da yayi niyya ga yadda zai yi sallah din, ya ba da kaifiya ta sallah din. To malamai abinda suka ce a nan shine, idan mutum yana da iko, annahu izas, wannan cikin sharha kenan, annahu izas tanadal kadiru alal istikbali, idan mai iko ya dogara da wani abu wadda zai ci gaba a kai, wa kana bi haisu law uzila al imad, tare da da za a kawar da wannan abin da ya dogara da shi, ayya shay'in, ko da yaya aka kawar da wannan allazi da ilaihi, abin da ya dogara da shi, la saqata al musalli bi suqutihi, shi wannan mai sallah din zai faɗi da faduwar wannan abin da ya dogara. Fa hadha al isnadu allazi tabtulu bihi salatu, wannan ita ce dogaro da take bacewa, sallah take bacewa da shi, ala tarkihi, akan barinsa. Ina fatar mun gane ko? Fa in kana la yasqutu bi zawalil imad, idan ya kasance baya faɗuwa da wato gushewar wannan abin da ya dogara, ayya shay, kome yadda aka yi, allazista nada ilaihi, wanda ya dogara da shi, fa salatuhu sahihatun, sallarsa ingantacciya ne. Ala annaha makaruhatun, nassa ala zalika Ibnu Shas. Ibnu Shas ya nassanta akan wannan a cikin littafin At-Tawdih, juz'i na farko, shafi na 348. To kun ji magana da malamai suka yi ko akai? Saboda haka a sai dogaro da ake magana, wannan da muka yi magana din shine mutum ya dogara akan abin da idan babu wannan abun zai iya faɗuwa. Amma malamai sun kasafta maganganun har zuwa waje ɗaɗɗaya zuwa gida shida. Idan wanda yake da Miskul Asfari zai iya komawa ya je ya kalli karin bayanai da aka yi, saboda ƙarancin lokaci kar mu shagaltu da ambatonsu. Ala ayyatu hal dai, sallah tana da hai'a tata, Tana da sifa da in ba irin wannan sifar kai ba wanda Annabi ya koyar, to Allah baya karɓan sallah ɗin. Mun gane ko? To sai mu kula, sai in za mu yi sallah mu yi ta a bisa ilimi. Mun gane? In za mu yi sallah mu yi ta da ilimi. Menene ilimi? Shine duk abin da zan yi ya zame akwai asalinsa a cikin littafin Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah. Idan hakan iliminka bai kai ka karanta ka gane ba, ko baka karanta gwajar ba a gaban malami, to alal akalli akwai hanya ta biyu da aka hore maka, shine ka je gaban malami, ka je ka yi tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Abu kaza ban gane ba, ya ake yin sa? Malamin sai ya koya maka. Ina fatar mun gane ko? Amma idan kai sallah kamar yadda kaga ake yi kawai, to ta iya yiwuwa ka tashi baka da ma sallah ne. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu. Na'am.
فصل. يجب قضاء ما في الذمة من الصلوات، ولا يحل التفريط فيها، ومن صلى كل يوم 5 أيام فليس بمفرد، ويقضيها على نحو ما فاتته، إن كانت حضرية قضاها حضرية، وإن كانت سفرية قضاها سفرية، سواء كان حين القضاء في حضر أو في سفر.
Jamil. Malam ya ce faslun, ga wata fasali. Wannan fasalin ita ko ta sha bamban da fasali da ta gabata. Wancar fasali da ta gabata ta karantar da mu sifar yanda ake yin sallah a halin larura da kuma hali na lafiya. Mun gane ko? A hali na lafiya ga yadda ake so ka yi sallah. Idan larura ya samu, to ga yadda ake yin sallah. Ina fatar mun gane. To wannan fasalin ko zai sanar da mu larura yakan iya isken ma mutum, yadda laruran zai iya samun mutum da zai bar sallah akan lokacinta, bai samu yayi sallar akan lokaci ba. Mun gane wannan? To in larura ta same ka baka yi sallah akan lokaci ba, shin sallar ta sauka a kanka tunda lokacinta ya fita? A sallar bata sauka a kanka ba. Shine qada'u, biya. Ina fatar mun gane. To me zaka biya? Ma fi zimmati, abinda yake wuyanka, minas salawatil mafruda, daga sallola na farilla. Muna tare? To ita larura da yake sawa mutum sallah ta wuce shi, waɗanne laruran ne? Domin akwai larura da shari'a take karɓanta a matsayin larura, akwai laruran da shari'a kuwa ba ta karɓanta a matsayin larura. Ta iya yiwa kai ɗan adam a gujarka larura ne. Mun gane? Ka tafi kallon kullun kafa, sai lokacin sallah yayi, baka so kuma a wuce ka, sai ka zauna baka yi sallah ba. Hal hiya larura? Shin darura? Ita larura ce? Ba larura ba ce. Kaga kai mai kallon watakila larura ce a gujarka, amma a gujen Allah wannan ba larura ba ce, saboda Allah bai halicce mu don wasa ba. Muna ganewa? Kai ne kana kallo series na wasu laburbura ko fina-finai. Ina ji akwai wasu fina-finai da ake yi ko? Series, episode, ana yin episode kaza, episode kaza. To sai ya dace akan lokacin sallah za a yi. Kaga kuma su ba za su danna post su jira ka ba ai. Haka ne? To sai ka ce kai, bari in karasa dai har lokacin sallah ya wuce. To shin wannan uzuri ne? Ba uzuri ba ne. Mafu? Amma mukaddara mutum ne ya je kasuwa ko ya je wani aiki, ya zo ya kwanta, gajiya ta kai masa. A wannan lokaci gajiya da ta same shi, Sai ya kwanta ya ɗan rigingide da nufin bari in lokacin sallah ya zai tashi ya yi sallah ɗin. Sai bacci ta ɗauke shi, bai iya yayi wannan sallah akan lokaci ba. Yana falkawa sai ya ga cewa har lokacin sallar ta fita. Ita wannan larura ce ko ba larura ba? Larura ce, saboda Annabi ya ce man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha. Wanda yayi bacci bai yi sallah ba, aw nasiha, ko kuma mantawa yayi, an mantar da shi, bai iya ya tuna cewa yanzu nan lokacin sallah yayi ba, to sai bayan lokaci da ya tuna ko bayan lokaci da ya falka, to yayi sallah a lokacin lokacinta ne. Kaga wannan larura ce, haka ne? Mace ce ta samu sarki a kurarren lokaci na sallah daga cikin sallola, za a ce sallan ya faɗi a kanta? Kafin ta gama ta yi wanka, ta je ta shirya jikinta da sauransu, lokacin har sallah lokacin ya kusan fita, za a ce sallan ya faɗi a kanta? A'a, za ta biya wannan sallah ɗin. Mutum ne matafiyi ya shiga mota, mota ne wanda ake tafiya gaba ɗayar mutane, shi ne kaɗai watakila musulmi a cikin motar. Zai sa don dole a sai da motar na yayi sallah? Ina fatar mun gane. Kaga ko kuma misali ya shiga jirgi a sama, ana tafiya da shi, ko jirgin kasa ko jirgin ruwa, zai ce dole sai an tsaya a fuskanci alkibla ya yi sallah? Ina fatar mun gane. Kaga waɗannan duka larura ne. Mafu? To waɗannan su ne larurai. Ko kuma misali ciwo ya kama mutum, irin ciwo na fitar hankali haka, sai mutum ya fita hankalinsa, da ya fita hankalinsa har lokacin sallah ya fita, to idan ya dawo hankalinsa to zai biya wannan sallah ɗin. Muna ganewa? Kamar misali a yi wa mutum GA, general anesthesia, a yi ma mutum allura da ake yi in za a yi masa operation. To sai aka yi masa wannan, an masa general anesthesia. Na faɗi allura saboda mun fi sanin allura, saboda akwai inhaler, akwai wanda ake yi wa mutum. Ina fatar mun gane da allura ko? Akwai kuma magani wanda yake haɗewa. To sai mutum kawai sai ya fita hankalinsa har aka gama masa aiki, bai dawo hankalinsa ba sai bayan an gama masa aiki. Lokaci da ya dawo hankalinsa sai lokacin sallah kuwa ta riga da ta fita. To a wannan lokaci ɗin sallah bata sauka a kan shi ba. Mafo? Sallah bata sauka a kan shi ba. Shine abin da wannan fasalin zai karantar da mu. Allah fahimtar da mu. Malam ya ce faslun, fasalin nan zai karantar da mu yajibu, yana wajaba ne, qada'u, mutum ya biya, mafi zimmati, abin da yake dole, minas salawati, daga sallola guda biyar ɗin nan. Sallola guda biyar su ne asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. A madadin azahar wani lokacin ana samun juma'a, haka ne? To idan juma'a ta goce wa mutum, to zai biya azahar a madadin juma'a ɗin. Muna ganewa? Ba wai juma'a zai yi ba ya ce zai yi raka'a biyu, ba za a karɓa mai ba. Wala yahillu, baya halatta, at-tafritu, mutum yayi sakaci, fi zalika, a cikin haka, ma'ana gwajar biyan wannan sallah ɗin. Baya halatta mutum ya yayi sakaci gwajar biyar wannan sallah da yake kansa. Wa man salla kulla yaumin, wanda ya salla kowane yini, kowane rana, khamsa ayyamin, sallar kwana 5, falaisa bi mufarritin, shi wannan ba za a ce yayi at-tafriq a cikin sallah ba. Mun gane? Ba tafriti ba ne a cikin sallah. Wa yaqdiha, kuma zai biya ita wannan sallah din, ala nahwi ma fatatu, gurgudu yanda ta sere masa. Fa in kanat safariya, in kanat hadariya, in sallar mazauni gida ne da ake cika Ruba'iyya, ina fatar mun gane. Qadaha, zai biya ta hadariya, sallar mazauni gida. In sallar ta wuce sa a raka'a hurhudu hurhudu, misali in mutum yana mazauni gida, sallar azahar raka'a nawa yake? La'asar nawa? Isha nawa? Su ne kuma a tafiya su ukun nan ne kaɗai ake wa kasaru. Haka ne? Ba a yi wa sallah ma'aboci raka'a uku ko raka'a biyu kasaru. Amma duk sallah ma'abocin raka'a huɗu, su ne ruba'iyya, ma'aboci raka'a huɗu, to ana yi mai kasaru in kana matafiyi. In tafiyar ka kuwa ta ɗauki sunar tafiya, wanda ka yi tafiyar kilomita 48 ko abin da ya doshi haka, ina fatar mun gane. To a wannan lokaci za ka rage sallah ma'abociyar raka'a huɗu zuwa raka'a biyu. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Saboda haka Allah ya hore mana za mu iya yin kasaru, ina fatar mun gane. Wa in kanat safariya, amma idan sallar ta sere masa a yana matafiyi, qadaha, zai biya ta safariyatan, a matsayin sallar matafiyi, ko da yana gida ne. Sawa'un, daidai ne fa, hinal qada'i, lokacin da zai yi biyan nan, fi hadarin, yana gida, aw safarin, ko yana kan tafiya. Idan kana kan tafiya kana biyan sallola da suke kanka a gida, ina fatar mun gane, sallolan da suka wuce maka, karkace yanzu tunda ina kan tafiya a zahar nawa kasaru nake yi, wato ada'i na kada'i ma zan yi ta kasaru. A'a, ita tamami za ka yi, za ka cika ta raka'an ta huɗu. Kuna ganewa? Idan kuwa kana gida, sallan da ta sere maka a tafiya kasaru ce, to ko kana gidan a matsayin kasarun zaka biya ta. Shine in kanat hadariya qadaha hadariya, wa in kanat safariya qadaha safariyatan. Mun gane ko? To mu sake kallon wannan gaba, kallo na biyu. Malam ya ce yajibu qada'u ma fi zimmati, yana wajaba mutum ya biya abun da yake zimma. Ma ma'ana azimma? Shine ma kana haqqan alal musalli, abin da yake dole akan mai sallah. Menene dole akan mai sallah? Sune sallolan nan guda biyar. Annabi ya ce khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibadi, man ata bihinna wa lam yudayyi minhunna shay'an istighfafan bihaqqihinna kana lahu inda Allahi ahadun an yudkhilahu aljanna, wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu inda Allahi ahad, in sha'a azabahu wa in sha'a ghafara la. To kaga kenan a sai sallola guda biyar su ne wajibi akan mutum. Jama'a muna ganewa? Sune azimmatu minas salawati. Kun gane ma'anan nan? To sai mas'ala ta biyu, menene tafrid da malam yayi magana? Da ya ce falaysa bi mufarritin, ya ce wala yahillu at-tafritu fiha. To menene ake nufi da at-tafritu? Malam ya ce kalmar tafrit ɗin nan asalinta daga kalmar farraqa fi shay'in. Mutum in an ce farraqa fi shay'in, ana nufin dayya'ahu, mutum ya wulaƙanta abu. Shine ma'anar at-tafrit. Wa tahawun fi fi'lihi, mutum ya wulaƙanta aikata abu, shi ake nufi da at-tafrit. Muna ganewa? Lokacin sallah yayi, ka ki yin sallah, ka zo ka ɗauki sallola ka haɗe su a lokacin sallah guda ɗaya, kaga wannan rayuwa wulaƙanta sallah ne. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Mun gane ko? To idan mutum ana bin shi sallola, sallar kuwa ya kai na kwana 5 ko kwana 4, kamar hadisin Umar bin Al-Khattab wadda yake cikin Muwaɗɗa na Imam Malik bin Anas.
Idan mutum ana binsa sallola na kwana 5 ko kwana 4, su ne abinda malamin ne yake kiransu al-yasir. Al-yasir su ne arba'u salawatin fa'adina, haka ya ce. Amma wasu malamai, kamar in ka je cikin Mukhtasar Khalil, zaka ga ya ce khamsu salawatin fa'adina. Ina fatar mun gane ko? Sallola ne guda 5 ko kasa da haka. To shi mutum ana binsa sallola guda na kwana 4, zai iya tashi a kowane sallah ya biya sallola guda 5. Kuna ganewa? A kowane sallah zai biya sallola guda 5. Kowane sallah zai biya sallola guda 5 a wuni, sai ya yi sallah na kwanaki nawa kenan? Na kwanakinsa guda 5 ko kwanakinsa guda 4. Mun gane wannan? Wasu malamai suka ce idan sallolan suna da yawa a kan shi, zai biya su a bayan, ma'ana idan ya yi sallan azahar sai ya yi azahar, in ya yi la'asar ya yi la'asar. Amma wannan magana ce mai rauni ko a mazhaba, ko da yake dukkanin maganganun guda biyu akwai abin dubi a cikinsu, kallo da nassi. Ina fatar mun gane. Yanzu muna magana ne akan fiqhul mazhabi, ba muna magana akan fiqhul muqaran ba ne. Ina fatar muna ganewa ko? Domin ku fahimta, a ka'ida shine kullu ma laysa lahu aslun min alkitabi was sunna fa huwa batil. Duk abun da bayi da asali daga Alkur'ani da hadisi, to madogaransa ba tabbatacce ba ne. Haka ne ko? To mas'ala ta gaba, ko da yake wannan mas'alar a ƙarshe kamata mu kawo ta, shin biya ɗin ma menene maganganun malamai akan biyan sallah? Mutum ne ya bar sallah, bai yi sallah ba, mu ɗauka da gangan bai yi sallah ba da gangan, shin zai biya ko ba zai biya ba? Wasu malamai suna ganin aiki da ya yi fa, aikin ya wuce ƙarfin a ce ya biya, domin ya kai haddin yin ridda. Kun gane? Imamu Ahmad bin Hanbal suna da wannan fahimta ɗin. Malaman Hanabila sun fahimci haka. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi ya ce, bainana wa bainahum as-sala man tarakaha faqad kafara. Tsakaninmu da waɗanda ba mu ba shine yin sallah. Duk wanda ya bar yin sallah to ya fita musulunci. Muna ganewa? To kenar kaga a sai sallah in mutum ya kiyaye sallah da gangan lokacin har ta wuce, to fa ba wai ana maganar ya biya ba, ana maganar ya tuba tukunna ya dawo musulunci. Kun gane magana? Ya tuba tukunna ya dawo. To amma Rabi'a bin Abi Abdurrahman, malamin Imamu Malik bin Anas, wanda ake ce Rabi'atu Ra'ayi, sunansa cikakke Rabi'a bin Abi Abdurrahman. To Rabi'atu Ra'ayi an tambaye shi, aka ce me kake gani dangane da mutumin da ya bar yin sallah? Mutum ne ya bar yin sallah, bai yi sallah ba har lokacin sallar ta wuce. Fahal kafara? Fahal yakfur? Shin zai kafurta, zai bar musulunci da barin wannan sallan? Yace ini itakada bi wujubiha, in ya kudurta cewa har fa yanzu sallan nan wajibi ne a kansa, sai dai shi ne ya yi sabo, ya saba wa ubangijinsa, bai bi umarnin Allah ba da yin sallah a kan lokaci, to sunansa asim, ba kafir ba. Kun gane magana? Ma'ana sunan shi mai sabo, fasiki. Amma idan yana jin cewa ai sallan nan ba dole ba ne a kaina, to a wannan lokacin kad kafara. Yace to tabbas shi ka ya fita musulunci. Mun gane ko? To kaga a nan sai ka fahimta me idan mutum yana da yakinin cewa wajiba ce a kansa, amma ya kiyaye ne kawai saboda sabonsa, saboda fasikancinsa, To wannan mutum sunan shi mai sabo. Mun gane ko? Sunan shi mai sabo. To Ubangiji ta'ala ya gafarta mana. Zai biya? A nan ma sai malamai suka kara wa juna fahimta. Imamu Ahmad bin Hanbal da sauran wasu malamai daga cikin malamai irin su Ishaq Rahawaihi suna ganin cewa ai idan dai har sallan ya barta lokacin ta fita, to wannan fa ko yayi ba lallai Allah ya karɓa ba. Kun gane? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala duk wata sallah a Qur'ani da Allah ya ambata sai da Allah ya bata lokacin da za a yi ta. Allah ya ce akimis salata ɗarafayin nahari wa zulafan minan laili innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakirin wa akimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa akimis salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kaga kenan kowace sallah Allah ya bata mai lokaci da za a yi ta. To sai mutum ya ce a Allah ni ban yi ba a wannan lokacin, ga lokacin da zan yi. Suka ce to ko yayi Allah ba zai karɓa ba, saboda Allah shi ga lokaci da yake so a yi mai. Jama'a muna ganewa? Imamu Malik ya ce a'a, la'allallaha, tunda Allah zu rahmatin wasi'a ne, kuma wa kana bil mu'minina rahima, tunda Allah Rahman ne, wala Allah idan yayi Allah zai karɓa ya gafarta masa. Kaji ya ce wala Allah ba? To wannan shine fatawar Imam Malik. Kuma ya dogara da hadisin Umar bin Al-Khattab da aka samu wani ya fita hankalinsa ya yi kwana 4, aka tambayi Umar, Umar ya ce biya sallolan. Ina fatar mun gane. To saboda haka kowanne daga ciki matsala ce babba a fikihu wadda in za a tattauna ta akwai za ta ɗauki lokaci mai yawar gaske. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. To sai malam ya ce wa tartibu.
والترتيب بين الحاضرتين وبين يسير الفوائت مع الحاضرة واجب مع الذكر، واليسير 4 صلوات فأدنى، ومن كانت عليه 4 صلوات فأقل صلاها قبل الحاضرة ولو خرج وقتها، ويجوز القضاء في كل وقت ولا.
Jamil. Malam ya ce wa tartibu, jeranta bainal hadiratayn tsakanin sallola da suka halarto, wa baina yasiril fawaid da tsakanin sallola da suka sere wa mutum, ma alhadira tare da wanda ta halarto. Mun gane ko? Yanzu lokacin wace sallah muke? Lokacin sallar isha. Lokacin ya shiga? Ya shiga ko? To lokacin sallar isha muke yanzu. To lokacin sallar isha ga kuma akwai sallola da suka sere maka a baya. To ya za a yi ka jeranta su? Dole sai ka ba da wannan sallah da ake cikin lokacinta tukunna, sanar ka kawo wanda ake binka ka biya daga baya. Ina fatar kun gane. Idan mutum zai yi sallolan da ake binsa, lokaci kuwa ya rage na wannan lokacin hadira, to ya fara wannan wanda ta sere mai tukunna ya biya su kafin nar ya zo ya yi alhadira. Amma mutum ne zai yi sallah alhadira wanda yanzu ake cikin lokacinta, kafin ya gama biyan waɗancan da ake binsa ya zo ya yi wannan lokacin wannan ta fita. To malamai suka ce a ya fara da ita wannan tukunna kafin na yi wancan.
Kun gane wannan? To shine wa tartibu, jerantawa, baina alhadirataini, sallola da suka halarto guda biyu, wa baina yasiril fawaiti, da kuma sallah da ta sere, ma alhadirati, tare da wanda take ta halarto a cikin lokacinta, wajibun, wajibi ne, ma azzikri, matukar mutum yana da tunani akan haka. Mun gane ko? Kana sane da cewa ita wannan sallah din ita ce wanda ta sere mini, ga kuma adadin abinda wato ya sere mini, ga kuma wanda yake gaba na yanzu. Walau kharaja waqtuha, ko da lokacinta zai fita. Wa yajuzu alqada'u, biya yana halatta, fi kulli waqtin, a kowane lokaci. Akwai lokacin da sallah baya halatta na nafila ko? Lokacin fitowar rana da lokacin faduwar rana, kaga ba a yin sallah. Da lokacin istiwa, lokacin da rana ta zo tsakiyar sama. Kaga waɗannan lokuta ɗin, a bisa abin da ya tabbata a nassi, ba a yin sallah ta nafila a waɗannan lokuta ɗin. Muna ganewa?
An ɗan ƙetare.
Mun yi skipping.
مع الذكر واليسير أربع صلوات.
To.
واليسير أربع.
Wal yasiru, malam ya ce abinda ake nufi da al yasiru, domin ya ce yasiru fawaiti ko? Yasiru wato sallola ɗan kaɗan da suka sere. To menene ake nufi al yasiru? Yace arba'u salawatin, sune sallola guda huɗu, fa adna, ko waɗanda suke kasa da guda huɗu. Wa man kanat alaihi arba'u salawatin, wanda ake binsa sallola guda huɗu, fa aqallu, ko kasa da haka, sallaha, to ya sallace ta, qabla al-hadirati, kafin sallah mai halartowa. Ana binka sallola guda huɗu. Yanzu mukaddara kai ne, kamar misali an maka a general anesthesia da muka ambata ɗazu, daga baka yi asuba ba, daga jiya da daddare bayan sallar isha aka maka, bayan ka yi sallar isha baka farka ba har asuba, azahar, la'asar, magariba, sanar sai idon ka ya buɗu. Ka buɗe ido a dab da lokacin sallar isha. To za ka fara da sallar isha da yanzu ake ciki ko sallola hudun da suka wuce ka? Za ka fara daga asuba can tukunna ka biya su, sanar ka zo ka yi sallar isha. Mun gane ko? Eh, saboda sallar isha tana da lokaci mai faɗi. Na'am? Wa in ko a safar ɗin yake. Eh, ko a safar ɗin yake sai biya. Mun gane ko? Muna ganewa? Walau kharaja waqtuha, ko da lokacinta zai fita. Wa yajuzu alqada'u, amma biya na halasta, fi kulli waqtin, a kowace lokaci. Kowane lokaci yana halatta ka biya sallah. In ka gane cewa ana bi na sallah, ban yi sallah kaza ba, ko ka gane cewa sallah kaza fa da na yi, na yi ta da najasa, kaga babu sallah. Ko a sallah kaza da nayin nan a sai na yi ba daidai ba, ka gane ba daidai kai ba, to a wannan lokacin sai ka tashi ka biya wannan sallah. A kowane lokaci ne. Lokacin fitowar rana ko faduwar rana ko lokacin istiwa'in rana, to a wannan lokacin duka zaka biya wannan, babu abin da zai hana. Na'am.
ولا يتنفل من عليه القضاء ولا يصلي الضحى ولا قيام رمضان ولا يجوز له إلا الشفع والوتر والفجر والعيدان والكسوف والاستسقاء. ويجوز لمن عليهم القضاء أن يصلوا جماعة إذا استوت صلاتهم, ومن نسي عدد ما عليه من القضاء صلى عددا لا يبقى معه شك.
Malam ya ce ga wata mas'ala har yanzu a ɓangaren nafilfili. Ai kun san akwai nafilfili da suke goye a bayan sallolan farilla ko? Akwai waɗanda suke bayan farilla, akwai wanda suke kafin farilla. To su ne ake ce da su arrawatib. Dama nafilfili akwai abin da ake ce zawatul asbab, akwai abin da ake ce annawafilul mutlaqa, akwai abin da ake ce almuqayyada ko? To su waɗannan nawafil ɗin, to In mutum yana biyan sallah, Malam ya ce wala ya tanaffalu, ba zai yi nafila ba, man alaihi alqada'u, wanda akwai biyan sallah a kansa. Kaga ba ta nafila ake ba yanzu, ta bashin da yake kansa. Eh, kai ne yanzu kana da ana binka bashin ₦10,000, kana da kuma ₦3,000 a aljihunka, sai ka ga mabukaci. To da ka biya bashin, ka ba da 3,000 ko ka ba da 2,000 cikin 10,000 da ake binka, da ka ɗauki ₦1,000 ko 3,000 nan ka ba da shi kyauta, wanne ne yake daidai da hankali? Biyan bashi. Mun gane ko? Amma mutum ne ana binsa bashi kuma yana kyauta, ai ka san hankalinsa bai cika ba. Haka ne ko? Eh, ana binka bashi sai ka tashi kana yin kyauta. A gaskiya hankalinka bai cika ba. Kamata ya in ana binka bashi ka biya bashi, sanar in kana da rara kuma ka yi kyauta daga baya. Muna ganewa? Wannan shine aiki na cikar hankali, Jamil. To nafila kamar abu ne wanda take taɗawu'i akan mutum. Farilla kaba'i kuwa kamar bashi ne akan mutum. To malam ya ce wala ya tanaffalu, ba zai yi nafila ba, man alaihi alqada'u, wanda ake bin sa bashi. Wala yusalli duha, kuma ba zai yi sallar walaha ba. Sallar walaha, mun gane ko? Sallar walaha ita ce sallah da ake yi daga lokaci da rana ta tashi, rana ya ɗaukaku sama, kamar ƙarfe mu ce 8 yanzu ko? Amma dai 7:30 ma walaha, lokacin walaha ya shiga. Mu ce dai ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, 11, mafiya yawa 11 lokacin walaha ya fita. Muna ganewa? To walaha ana iya yin ta raka'a, wannan ga wanda ba abin sa bashi. Yana iya yin walaha raka'a biyu, ko ya yi ta raka'a huɗu, ko raka'a shida, ko raka'a takwas. Ba a yin walaha sama da raka'a takwas. Ina fatar mun gane. Iya raka'o'in ta raka'a takwas ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama kuma ya faɗa mana wanda ya shagaltu ya dawwama akan yin raka'a huɗu na sallar walaha, Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya masa bukatunsa ko da bai roke shi ba. Kun gane ko? Idan mutum ya shagaltu da yin raka'a huɗu na walaha, to Allah zai damu da damuwansa. Kun gane maganan nan? To saboda haka walaha aba ce wadda take da falala mai yawar gaske, amma qalilan ma hum, gaskiya kaɗan ne masu aikatawa. Ubangiji ya samu cikin kaɗan ɗin. Sa'annan wala kiyama Ramadana, hakanar kiyamu Ramadan, sallan tarawihi, wanda ake bin shi sallah ba sai yayi tarawihi ba. Mun gane ko? Tarawihi kuwa muna sane da falalanta. Tarawihi ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana iya kayi shi raka'a 11 ko kayi shi kayi raka'a 13. Mun gane ko? Amma ya tabbata a wajen magabata suna yin raka'a 21, 23, suna yin raka'a 33. Ina fatar mun gane. Ina ga in ban manta ba, masallacin Kofan Sarki har yanzu ana yin raka'a 20 da wani abu ne. Haka ne ko? Yawa, shi yasa zaka ga gayu ba sa zuwa gure. Eh, na ji kun yi shiru. Ba haka ba ne? Inda ake pijot a can ake zuwa. To ita sallar tarawihi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana falalanta. Annabi ya ce man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu laila. Wanda ya tsaya ya fara sallar tare da liman, bai bar yin sallar ba har limami ya sallame na ƙarshe, to za a rubuta masa ladar yayi tsayuwan dare gaba ɗaya.
Idan mutum kuma yana so zai ƙara yin sallah, sai bai yi wuturi da liman ɗin ba, da ya gama 10 sai ya tashi tafi, zai samu cikakken wani ladan tunda bai bari liman ya Gama ba.
To kun ji tambayan da ya ce, mutum ne kuma yana so ya kara nafilfili a cikin daren, sai bai yi witirin tare da liman ba. To shin zai samu wannan ladan? A'a, ba alaka ai. Don mutum zai kara, ba abin da zai hana shi ya yi shafi'i da witirinsa. Ko akwai wake da nassi da aka ce in kai shafa'i da witiri ba za ka kara wani nafilan ba? Akwai?
Wai ma'ana ba za ka yi shafa'i da wutiri da limamin ba.
Eh.
Sakamakon in kana za ka je.
A'a, ba dole ba ne ai sai don za ka kara wani nafilan. Sai ka bar yin shafa'i da witiri a lokacin. Ni shine abin da nake cewa. Ni ban ma yarda cewa don za ka kara wani nafilan ba za ka yi shafa'i da witiri a farkon dare ba. Babu wani nassi da ya hana. Fi ma alam, ni ban sani ba gaskiya. Ni dai na san akwai nassi da Annabi ya ce la witirani fi laila. Ba a yin witiri biyu a dare ɗaya. To kuma idan kai witirin, abin da nassin yake nufi, in kai witiri to ba za ka sake yin wata witirin ba. Amma masu cewa za a buɗe wannan witirin da raka'a ɗaya, to su ma ba su da asali. Don babu a rubuce, babu shi a rubuce a cikin nassi. Mun gane ko? To.
Zai malam, idan kai kammala witiri da daren za ka yi nafila a masu witiri a ciki?
Ba za ka sake yin nafila ba, za ka sake yin witiri ba. Wannan shine abin da ya dace.
Ijalu akhir. Eh, dama shi ne.
Ya ce, kun ji me ya ce? Ya ce wai, to ina hadisin Abu Huraira wadda Imam Muslim ya ce ya rawaito, salatul layl masna masna, fa in khashiya ahadukum falyutir bi wahida. Falyutir, bai ce falyahtum bi wahida ba. Ba haka ba ne, yanda ka fassara ba haka hadisin yake ba. Falyutir bi wahida, yayi witiri da raka'a ɗaya, shikenan. Mun gane ba? Amma babu inda aka ce wai in za ka tashi a cikin dare ka kara. Ta iya yiwa watakila ma ka yi witirinka a farkon dare ka kwanta, can cikin dare kuwa baka yi tsammanin za ka iya tashi ba, sai ka tashi. In ka tashi kenan babu damar ka sake wata nafila. Shari'a ta baka dama ka sake yin nafila. Kawai abinda aka ce za ka yi nafilan ne masna masna masna. Ina fatar mun gane. Shi ma fa wannan ba ka'ida ba ce, mafhumul adad ne ba mafhumul laqab ba. Mun gane ba? Ba ana nufin dole sai biyu biyu ba, ana nufin an fi son kai biyu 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 kana sallamewa. Mun gane ba? Yawa, amma idan kai huɗu ka sallame, ko kai shida ka sallame, ko kai takwas ka sallame, baka saba wa sunna ba. Kai ko 10 kai ka sallame, baka saba wa sunna ba. Hadisin Musnad na Imami Ahmad ne, kuma hadisin yana da rauni, daga Abdullahi bin Lahi'a ne, wanda shi kuwa aka ce kana lahu ghalab, yana da ghalab. Ku dubi cikin ya ce akwai hadisi da aka ce ij'alu akhira salatikum bil layli witra, ku sanya ƙarshen sallan ku na dare witiri. To ko da hadisin ya inganta, ba umurni ba ne na wajibci, umurni ne na ikhtiyari. Shine fuskan amsa tambayar na biyu. Mu ɗauka a ka'ida ta uslubul jadal, mu je ma wato an yi taslimul jadal haka, a ce eh akwai hadisi, to sai a ce amma umurnin hal alal wujubi ko kuma alal ikhtiyari? Ikhtiyaran ne. Mun gane ko? Na'am. Game da biyan sallah, ka fita mas'alar witiri ya kare kenan? To.
Sallallahu alaihi wasallam yana sallar dare, yana barin da na Aisha tana kwance, sai lokacin da ya so lokacin da zai yi sai ya tashi iyalansa sai su
Shi kuma yana ma'anar hadisin yana fassara maka wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Wanda ya farkar da iyalinsa a dare suka yi alal akalli raka'a biyu, kutiba min adh-dhakirin Allah kaseeran waz-zakirat.
Na'am.
Na amsa tambayar?
Na'am.
Yawa.
Malam, wato dai abin da ko da Ramadana ya zo, mutum ya tsaya liman ya gama da shi. Complete, mutum ya gama ya tsaya liman su sallame.
Abin da ya fi dacewa shine in an ce tarawihi, shine mutum ya saya ya yi sallah ɗin complete tare da liman. In hakan ya yiwu, amma idan mutum ya tafi ya je ya yi witirinsa, ba za a ce bai samu ba. Eh, shine abin da ni a fahimta ta, ba za a ce bai samu ba. Amma gaskiya mafi kyawu ka fara da farko har zuwa ƙarshe ka yi sallah tare da liman. Wallahu ta'ala alam.